To Kwankwaso ya ci dubu sai toto, ya ƙwace jam'iyyar, an yi convention, ƙarshe ta zama ta Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ta rikide daga kayan gwari ya riɓe, yanzu magana ake ta ilimi, ta littafi. Yanzu kayan gwari babu shi a jam'iyyar NNPP. Su ne gwarin sun riɓe sun tafi, mu kuma nunannen kayan marmari yanzu mun mai da shi ya koma littafi. Ilimi za a yi a Najeriya ga baki ɗaya da yardar Allah.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na farko dai muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana a azumin watan Ramadan, kuma alhamdulillahi mun ga farkonsa, gashi mun ga ƙarshe, kuma mun yi bukukuwan sallah lafiya. Muna roƙon Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa ibadar da muka yi karɓaɓɓiya ce, Allah kuma ya maimaita mana, ya inganta lafiyarmu. Allah ya kawo wa Najeriya da Kano walwala da kuma a tsaro a kowane lokaci.
Na'am. To zuwa yanzu har yanzu suna ganin cewar kamar ita kanta wannan gwamnati taku ta NNPP kamar har yanzu ba a san ina ta dosa ba. Ya kake kallon wannan al'amari da ake mata kallo?
Eh, dama cewa kai kamar, to ba haka ba ne. Jam'iyyar NNPP ita ta doshi hanya ta tseratar da al'ummar Najeriya, musamman talakawan da suke cikin wani yanayi. Jam'iyyar NNPP ta ɗau harami kamar yadda aka canza logo, alama kenan ta jam'iyyar NNPP, daga kayan marmari zuwa littafi da hula wadda take nuni da cewa ilimi. Kuma an wa jam'iyyar take da "Education at all", ko kuma in ce "for all". To ana nufin gabaki ɗaya dai kaso 100 gaba ɗaya ana maganar ilimi shine maƙasudi na rayuwa. Idan an sami ilimi ba za a samu shashanci ba, ba za a samu ashararanci ba, sannan ba za a samu ta'addanci ba. Wannan dalili ya sa aka canza logo ya koma kuma ja da fari. Lokacin zaɓe mun sha fama, aka zo aka yi mana logon ya zama dishi-dishi ba a gane shi. Sannan akwai jam'iyyu da yawa da a tsakiyarsa akwai alamar tambarin Najeriya. To sai suka dinga kamanceceniya da wasu jam'iyyun. Aƙalla mun yi asarar miliyoyin ƙuri'u a Najeriya, ba maganar Kano ba. Kano ma abin da Allah ya sa gida ce, an yi ƙoƙari wajen wayar da kan mutane, amma duk da haka a Kano ma mun samu raguwar ƙuri'a da tarin yawa. To amma yanzu ko a wacce jiha idan aka ce jam'iyyar Kwankwaso mai ja da fari, jam'iyyar Kwankwaso mai littafin nan a tsakiya kuma ja da fari. Kana maganar ja da fari, to an san cewa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne. Ba za mu sha wahalar tallan logon jam'iyyar mu ba, za a gane shi da wuri, za a dangwala Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da sauran 'yan takarkari ƙuri'a a lokacin zaɓen 2027 da yardar Allah.
Wasu suna kallon cewar ƙorafi ko kuma ficewar wasu daga cikin 'yan jam'iyyar waɗanda suke ganin cewar da su aka faro tafiya kuma suka yi wahala, yanzu kuma an samu dama kamar ba a tafi da su ba, zai ba da matsala a zaɓen ta wannan gwamnati taku a nan gaba.
Me maganar matsala? Sun zo da jam'iyya ba a san jam'iyya ba. Jam'iyyar nan ina jin ɗan majalisa ɗaya ta taɓa yi a tarihinta. Babu wani mukamai da suke da shi manya ma da za a ce sun taɓa samun zaɓaɓɓiyar kujera. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso suka gayyato shi a ƙanƙanin lokaci, 'yan watanni ya zo jam'iyyar nan ta samu gwamna, ya mata takarar shugaban ƙasa, ya zo na huɗu, ta samu gwamna, sannan ta samu 'yan majalisun tarayya, ta samu sanatoci, ta samu majalisar jiha. Yanzu a Kano tana da ciyamomi 44 local government da ciyamomi da kamsiloli 484. Amma duk wannan abin da aka yi, sai 'yan jam'iyyar APC marasa kishin Kano da Arewa suke sako jam'iyyar a gaba, suka je suka ba manyan kuɗi, ake bi ya za a yi sai an karya Kwankwaso. Kwankwaso zai wayar da talaka, Kwankwaso zai wa talaka aiki. Yanda Abba Gida Gida ya samu jihar Kano, mutumin nan 2027 fa shi zai zama shugaban ƙasa, ya za mu karya shi? Tunda jam'iyyar nan ga shugabanninta na asali, mu je mu ba su kuɗi mu shirya rigima don a karya shi. To Kwankwaso ya ci dubu sai toto, ya ƙwace jam'iyyar, an yi convention, ƙarshe ta zama ta Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ta rikide daga kayan gwari ya riɓe, yanzu magana ake ta ilimi, ta littafi. Yanzu kayan gwari babu shi a jam'iyyar NNPP. Su ne gwarin sun riɓe sun tafi.
Mu kuma nunannen kayan marmari yanzu mun mai da shi ya koma littafi, ilimi za a yi a Najeriya gabaki ɗaya da yardar Allah.
Amma wasu suna kallon cewar ita gwamnatin taku ta koma wai dakan ɗaka shi kan ɗaka tuwo na maina, waɗanda suka yi wahalar fa ba da su ake tafiya ba, sai 'ya'yan cikin gwamnatin su ake ɗaukowa ana damawa da su.
Wannan suna faɗa ne, amma ba haka ba ne. Shi in aka je yaƙi, da wanda yake ɗan asali da wanda a yau ya karɓi musulunci, dukkansu musulmai ne. Saboda haka kuma kowa yana da haƙƙi, in ya je yaƙi za a ba shi ganima. Wannan duk mutanen da suke faɗa kawai sun rasa me za su ce ne. Kuma sannan idan ma misali kai ka yi wahala kana ɗan Kwankwasiya ba a baka muƙami ba, ka ci gaba da aiki, ka yi haƙuri. Gwamnati ba za ta iya wa kowa ba. Ana tafiya ana tankaɗewa ana rerayewa, ana tankaɗewa ana rerayewa, wataƙila ka ji ka a position ɗin da gwara ka samu a ƙarshe da a ce ka samu a farko. Wani zai samu a farko, wani a tsakiya, wani a ƙarshe, wani ma ba zai samu ba sai tenuwa ta gaba, wani kuma kwangila zai samu. Mu ba ma maganar a ɗau muƙami a baka ba, ba maganar cewa a janyo ka a yi awarding ɗinka ko wani abin da ake buƙata. Yau tunda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya hau, an daina yanke albashi. An manta da wannan tarihin na kuka da ake yi cewa an yanke albashi, ban san nawa ne albashi na ban wata ya zo. 'Yan fansho an daina yanke musu fansho, ana ba su kuɗinsu. Ƙarshe ma aka ɗebi kuɗaɗensu aka ba su. A lokacin da aka ba 'yan fansho kuɗinsu, tsire a ƙauyuka da cikin gari sai da ya wahala, saboda ba su taɓa samun kuɗi irin wannan ba. Shi yasa suka zagaye suka siye tsiren ko ina suka kai wa su ma iyalinsu. Dattawa ne, amma ka san soyayya, ko an tsufa ana so a ci daɗi. To saboda haka waɗannan abubuwan da wato mai girma gwamna ya ɗauko, to dole kai masa uzuri. Wani dan ya ce an bashi mukami ko wani ba a bashi ba, a yi haƙuri, tafiya ake step by step. Injiniya Abba Kabir Yusuf yana sane da kowa, kuma wasu da yawa akwai abin da ma ya ban mamaki da na ji labarin na gani, wallahi sai da na kusan zub da hawaye. Ko sallah na je sai na yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf addu'a. Akwai wata baiwar Allah a Kwankwasiya 2019 da ita aka yi wahala, suna tare da Tijjani Gandu. Ta yi yaƙi sosai, sai gab da zaɓe ta sami ibtila'i na rayuwa, ta karkace ta bar tsarin. Ita ba Kwankwasiya ta daina ba, amma ta ɗan samu tasgaro na rayuwa, ta shiga wani hali. Injiniya Abba Kabir Yusuf bayan an ci zaɓe ya ce, wai ina wannan masoyiyar tamu da muke zagaye da ita kullum, shigar ta Kwankwasiya tana kare mu, tana ina? Aka ce ai ba a san ina take ba. Ya ce lallai a nemo ta. Aka ce tana cikin wani yanayi, yanzu ba za ta iya harkar siyasa ko ta zo gurinka ba. Ya ce a je a nemo ta. Yasa aka nemo ta, aka kai ta, aka tsare ta, sai da ta yi wata 3 ana kula da lafiyarta, ana ba ta abinci mai kyau da waye. Wannan makarantar sai da ta dawo ta nutsu, ta zama mace ta gari. Yanzu ya dawo da ita, muna sa rai zai ba ta makami. Akwai abin da ya fi wannan ka ɗauko mutumin da aka fidda rai da shi ko yake cikin wani yanayi, baka manta soyayyar abin da ya maka ba? Haka mutanen da suke shaye-shaye, suke kwacen waya, ni nan da naje ina ɗaukan su da waya ta naji suna cewa tatin ce, ai da ne wannan, ai ta zo hannu. Lokacin an tara su za a ba su aikin yi, wasu an ɗauke su constabulary, wasu kuma gashi nan an yi musu uniform, za a koya musu sana'a, a taimaka musu. Yanzu hawan sallah akai, aka yi hawan nasara, hawan daushe, ka ji an yi rigima an soki wani mutum ɗaya. Yanzu an samu tsafta a Kano. Iya wannan in ɗan Kano ya tuna harkar daban nan ya gode wa Allah. Mu gode wa Allah a gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. To ɗan ba aka saka.
Amma wasu na kallon cewa da yawa abubuwan da kuke cewa an yi ɗin, wai iya a social media ne kawai, ba a gani a ƙasa, musamman ku 'yan Kwankwasiya reporters ɗin nan, kawai ku ne propaganda ku ce kawai take aiki.
Eto ai wasu kaci, domin wani ko me za ka yi ba zai yarda ka yi ba. Amma me idan da Abba bai ba a Supreme Court, a dinga munna, ana tsalle, ana celebration a garin nan. Inda ya addabi mutane, addu'o'in nan da ake a dawo Abba, Allah ya tabbatar mai da kujera, addu'a za a dinga yi Allah ya kora Abba. Amma me aka dinga yi? Addu'a. Kaga kenan an gamsu da Injiniya Abba Kabir Yusuf. To saboda haka duk wani wanda zai zo ya ce kaza kaza kaza, wannan duk yana faɗa ne, adawa ce. Kuma ni ina son a yi adawa da gwamnati. Abin da yasa nake so a yi adawa da gwamnatinmu shine, amma adawa mai kyau, ba ta cin mutunci ba, ba ta ƙazafi ba.
Amma an ce ai ba wai ba kwa jure adawar ma.
Saboda misali, abin da yasa nake so a yi adawa shine, da yawa wani ka bashi mai baka shawara, Wani ka sa shi mai taimaka maka, amma ba zai iya zuwa ya gaya maka gaskiyar al'amari akan abin da ya shafi halin da al'umma suke ciki ba. Amma wataƙila idan ɗan adawa mai ilimi, mai hankali, mai son ci gaba ya zo ya ce yau babu ruwa a unguwa kaza, dalilin wannan maganar babu ruwan, sai gwamna ya duba shin babu ruwan, in babu me matsalar, sai a gyara. Idan akwai ruwan, to kaga kenan ƙazafi ne da hasada, adawarsa ba mai kyau bace. To kaga adawa abu ne mai kyau. Kuma jihar Kano yanzu ana nan ana shiri akan abin da ya shafi wahalar ruwa. Duk irin season ɗin nan ya zo gab da damuna, dama ana samun wahalar ruwa, musamman wannan gwamnatin da ya zama mata sabo shekara 8 irin wannan lokacin, kuma ban taɓa riska wannan lokacin ba sai a yanzu. An gano matsaloli da yawa. Akwai wannan ɗin tashar ba da ruwa da take a Tamburawa, akwai ta ainihi wadda aka zo aka yi ta, ruwa ya tafi da ita, aka yi temporary a container. Wannan dalilin ya sa ba a samun wadataccen ruwa, amma tuni mai girma gwamna ya ba da aikin wannan guri nan da ba da daɗewa ba, da yardar Allah, inda ma ruwa bai taɓa zuwa a jihar Kano ba zai je, domin injiniya ne shi na ruwa.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, yau muka yi bikinmu na cika shekara 8 da kafuwar Kwankwasiyya Reporters. Alhamdulillah, a jiya da daddare mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya sa mana rana yau za a yi taron, amma a daren muka sanar da membobinmu na ƙananan hukumomi 44, suka zo suka cika hall ɗin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma aka yi taro lami lafiya. Muka ba mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso award a matsayinsa na wanda ya ɗauko jam'iyya a ƙanƙanin lokaci, ya kafa gwamna, ya cinye abubuwa a jiharsa. Muka ba wa Injiniya Abba Kabiru Yusuf a matsayin gwamnan da ya fi kowanne gwamna ƙoƙari a 2024. Haka muka ba mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, shi ma ya fi kowanne deputy gwamna da loyalty da biyayya ga gwamna da kuma haɗin kai da aka samu da basira, shi ma mun ba shi award akan wannan. Sannan akwai kwamishinan ilimi a Haruna Umar Doguwa, shi ma mun ba shi award a matsayin shi ne kwamishinan da ya fi kowane kwamishina bibiyar aikinsa da tashi ya je ya duba matsalolin wannan a ɓangaren ilimi, mun ba shi wannan. Akwai higher education, Yusuf Ibrahim Kofar Mata, dakta kenan, shi ma mun ba shi lambar yabo akan kwamishinan da ya fi kowane kwamishina bibiyar social media da taimakawa gwamna akan abubuwan da ya shafi ofis ɗinsa a social media. Akwai Sunusu a Bature Dawakin Tofa, DG kenan na publicity, shi ma mun ba shi award a matsayin wanda shine best spokesperson na gwamna a Najeriya gabaki ɗaya. To saboda haka akwai Tijjani Gandu, shi ma mun bashi wanda ya fi kowanne mawaƙi a Kwankwasiya a waƙa akan abubuwan da ya dace da gaɓar da ake da buƙata. To wayannan su ne wanda muka ba wa award. Muna fatan Allah ya taimaki wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Reporters, yanda muka taso kamar wasa mun cika shekara 8, insha Allahu kamar yadda muka ba da gudunmawa aka kafa a shugabanci a jihar Kano da sauran sassa, muna fatan wataran a cikin Kwankwasiya Reporters za a samu gwamna har ma shugaban ƙasa da yardar Allah. In dai Kwankwasiya na motsi, Kwankwasiya Reporters na bin ta kafa da kafa na tallata ta. A ƙarshe muna godiya ga mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, duk darajarsa ce ake ganin darajar, haka ake zuwa a gaida mu a yi mana kyaututtuka. Bana ma ban yi ɗinkin sallah ba, duk kawo min aka yi saboda jar hula, saboda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan babban abin burgewa. Abba kuma ya ba mu aiki, Abba Gida Gida, mutum 30 aka yi appointment a ƙarƙashin shugabancin national chairman da kuma ni shugaba na jihar Kano, aka ba su a jihar Kano. To muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya masa jagoranci. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.